Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, wa yake kisan? Kashi na biyu. Anika, Anika, Anika! Ya kira sunanta cike da ɗaga murya yana kallonta yana huci kamar tsohon zakin da ya dawo farauta bai samu ba. Cike da tashin hankali take kallonsa cike da matuƙar damuwa. Ta ɗago jajayen idanuwanta ta zuba mishi. Ƙirjinta banda bugawa babu abin da yake a wannan lokacin sanin waye shi. Ina take? Ya faɗa yana ci gaba da huci mai tsoratarwa. Duk ya yi uban zufa jikinsa har wani kaɗawa yake kamar mazari saboda ɓacin ran da yake ciki. A hankali ya sauke rinannun idanunsa kan gefen jikinta da ke zubar da jini a ruɗe ya ƙarasa gun ya durƙushe. Ya kai hannunsa cike da damuwa, ta yi saurin ture hannun nashi tare da janye jikinta. Kar ka taɓa ni, ta faɗa tare da ɗaga mishi hannunta ɗaya. Ci gaba da kallonta cike da mamaki. Anika, ba zan taɓa bari ka kashe Amaya ba. Don ba ita ta maka laifin da na aikata maka ba. Ina tunani ban da wani amfani a duniya baya ga kashe kaina. Ta haka ne kawai ba za ka taɓa bin inda na ɓoye ‘yata Amaya ba tunda ka kashe Anuj. Ina ga lokaci ya yi. Tana rufe bakinta ta cake kanta a nan wajen, lokaci guda ta ƙarasa faɗuwa. Wani irin ihu ya saki tare da kiran sunanta. A lokaci guda ya ƙarasa durƙushewa gabanta yana wani irin girgiza yana kiran Anika. Ya kira sunanta cike da tashin hankali da damuwa. Yana wani irin kuka mai matuƙar ciwo da ruɗa duk wani mai saurare. Ya jima riƙe da gawarta a jikinsa. Ya ɗago jajayen idanunsa kanta cikin wani irin yanayi mai wuyar matuƙar wuyar fassarawa. Anika, in kina tunanin mutuwarki zai sa na bar 'yar da kika haifa. 'Yar da kika haifa da shi a raye, to tabbas kin tafka kuskure mai girma, don yanzu ne lokacin da na fara jin ina son kashe ta kamar yadda na kashe ubanta. Ya ƙarasa maganar tasa cikin tashin hankali da damuwa yana kallon yadda yanayinta ke sauyuwa zuwa asalin siffar su ta asali a hannun nashi. Anika, yanzu kin zaɓi masoyinki Anuj fiye da ni da kuma ‘yarmu? Shiru ya kuma yi yana binta da kallo har wannan lokacin. Me zan faɗa ma ‘yarmu Nisha game da abin da kika aikata gare mu, Anika? Ya yi ma kansa tambaya ba tare da ya san amsar tambayar tashi ba, girgiza kansa ya yi lokaci. Lokaci guda wani irin iska ya shiga fesowa cikin kogon da suke ciki, wata irin dariya ce take tashi cikin kogon, wanda kana ji za ka fahimci mace ce ba namiji ba. Take ta bayyana a gaban shi cikin farin sari, idanunta jawur suke. Me yasa kake zubar da hawayenka kansu? Ko kaɗan ba zan iya ɓata hawaye a kan Anuj ba bayan cin amanar da suka aikata mana tsawon shekaru 100 da suka gabata. Yanzu ina ga damuwarka ina so ta zama kan kujerar mulkin wannan gari namu, ta faɗa tana kallon shi cike da izza. Shi ma kallonta yake inda lokaci guda yanayinsa ya sauya, suka shiga yin wata iriyar dariya mai rikitarwa. Lokaci guda suka ɓace ɓat daga kogon. Danijo kuwa tun da garin Allah ya waye ta rasa kwanciyar hankali gaba ɗaya, duk lokacin da ta rufe idanunta Hajja take gani cikin siffar da ta zo mata lokacin da ta yi mafarki. Danijo, na lura yau san baki kai komai bakinki ba, anya lafiya? Mairo ta faɗa tana kallon Danijo. Wacce kallo ɗaya za ka yi mata ka san akwai abin da yake damunta, don har ɗan rama ta yi yau kawai. Kallon mai ran ta yi tare da sauke mata murmushi. Na san mutuwar Hajara ta taɓa ki sosai, musamman irin mutuwar da ta yi, wanda har yanzu ba a gano asalin me kashe ta ba. Wallahi ni kaina cike nake da damuwa sosai, duk ta kasance mutum. Duk ta kasance mutum, ta ce yi shiru.
Bai kamata mu tuna baya ba Mairo, Allah dai ya ji kanta da rahama kawai, shi ne addu'ar mu. Danija ta faɗa tana kallon Mairo wacce ke mata kallon mamaki ganin yadda suka yi faɗa kafin ta fita lokacin da ta yi sammako, ko da ta dawo kuma abin ya faru sai da suka ɗan taɓa, tana cike da matuƙar mamakin hali irin na Danijo. Mairo, wannan abin mamakin da yawa yake wallahi, irin wannan abin bai taɓa faruwa cikin wannan rigar ba tun da muke. Anya kuwa haka nan ne? Ɗaya daga cikin 'yan gaisuwa ta faɗa, dukansu zuba mata idanu suka yi cike da mamakin abin da ta faɗa. Mutum na da kishiyoyi ai ba mamaki kashe ta aka yi. Ɗaya daga cikin ƙawayen Hajjo ta faɗa tana taɓa baki. Haba Jummalo, kin ga malama, ba da ke nake ba, kuma ai kowa ya sani kashe Hajjo aka yi ba mutuwar Allah da Annabi ba ce sam wallahi. Danija za ta yi magana Mairo ta dakatar da ita ta hanyar mata alamu da ido. Nan ta juya maganar kamar za a yi dambe. Aiman ne yake cewa, "Momi, momi, don Allah ki saurare ni," cike da shagwaɓa. Kallon shi ta ta girgiza kanta tare da haɗe hannayenta guda biyu. Ya ci gaba da cewa, "Please momi, don Allah." Dakatar da shi ta yi da ɗaya hannunta tare da ɗan yin murmushi tana kallon shi, shi ma murmushin ya mata. Tashi ya a hankali ya nufi bakin ƙofar da take tsaye ya shige jikinta. Shikenan, ta faɗa lokacin da ta sauke nan nauyin ajiyar zuciya tare da ɗan ɓamɓaro shi daga jikinta. A hankali take kallon shi cike da fara'a. Shi ma hakan yake kallonta yana ƙifta kyawawan idanun shi da ke matuƙar burge ilahirin jama'a. Allah ya yi ma Aiman kyau sosai. Ta ce, "Ka ga ɗana, na san a yanzu ba ka da burin da ya wuce mu tafi." Amma sai kuma can ta shiru tana kallon yadda yake kallonta. Aiman a ran shi fatansa bai wuce su tafin ba kawai. "Mom," ya faɗa yana kallonta. Ta ce, "Eh," ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya. Ina tunanin gwanda mu aje maganan nan, gwaggonka na jira na mu je gidan gaisuwa, in na dama ƙarasa ko? Ta ƙarashe tana kallon yanayinsa da ya sauya lokaci guda. Ajiyar zuciya ta sauke har ta juya ta fita yana tsaye yana kallonta. Aiman ya ji an kira sunansa da muryar yarinyar mafarkinsa, da gudu ya fita ya bi bayan mominsa yana kwala mata kira. "Momi, zan bi ki," ya faɗa da ƙarfi lokacin da yake binta da gudu. Waigowa ta yi ta kada kanta ba tare da ta tsaya ba ta ci gaba da tafiya abinta. A guje ya ci gaba da binta har ya tadda ita. Amaya, wai me yasa ne? Boka ya faɗa yana waige-waige, ba alamun kowa a gun sai guguwar da ke tashi a gun. Ki bayyana kanki, ya maganar wannan karan cikin ɗaga murya, ransa a ɓace wannan karan yake maganar. Dariya ce ta soma bayyana tare da ƙaruwar guguwar inda dariyar ke tafiya tare da guguwar. Sai alamun kamar abu na zagaye da zaka ji iya ji. Boka rintsa idanunsa ya cike da matuƙar damuwar abin da take, ga matuƙar haushi da ɓacin ran da yake ciki, wannan duka Amaya ta haddasa mishi su. Kina fusatar da ni, ki sani nan ba irin ƙasar ku ba ne, haka ba irin jinsin ku ba ne. Boka ya yi maganar cikin ɗaga murya, kana ji za ka fahimci ransa a ɓace yake. Ki sani amanar ki mahaifiyarki ta bani, ya zama dole ki ji magana ta ko na raba ki da duk wani tsafi da kika samu wanda shekara ɗaiɗai har 100 kika yi kina jiran samun damar canza siffa zuwa irin tamu ta bil'adama. Da iya ƙarfinsa yake wannan zantukan, lokaci guda ta bayyana gaban shi cikin siffarta ta asali, inda nan take ta sauya zuwa kyakkyawar budurwa, kyakkyawar fuskar ta ba alamun annuri sama cikinsu. Wace ce ni? Me yasa kake kira na da Amaya? Wace ce mamana? Tambayoyin da ta jero mishi ne ya hargitsa mishi lissafi, sai a lokacin ya tuna alƙawarin da ya yi ma Anika kan ɓoye mata asalinta, sai dai bai san yadda zai yi da lamarinta ba. Shiru tai tana kallon shi sam Duka ba ta yi duka wannan tunanin ba tunda ta tsinci kanta cikin wani yanayi wanda sam ta kasa gane me ita kuma wace ce ita. Abin da ta tuna kawai an taɓa wacce take tunani a matsayin mamanta kuma ta kashe ta. Wace ce ni? Ta tambaya tana kallon boka da yake kallonta cike da dana sanin zancen da ya mata, musamman tuna alkawarin da ya ma Anika na ba zai taɓa bari ta tuna ita wace ce ba har sai ta kai shekarun da za ta iya kulawa da kanta, wanda shi kansa ya san a yanzu ba ta da wannan ƙarfin. Watsa mata wani abu ya yi fari kamar toka, wani irin ihu ta sa mishi lokaci guda ta naɗe ta koma asalin siffarta tana kallon shi. Daga yau ba za ki sake samun damar yin wani abu ko sauya kamanni ba, za ki koma ciki ba za ki iya aikata komai ba ba tare da izini na ba, ya faɗa yana wannan muguwar dariyar tashi. Tana ƙoƙarin yi mishi magana ta ɓace lokaci guda. Danijo da ta samu sukuni a wannan lokacin tana zaune cikin mutane ta ji kamar an wurgo mata wani abu a cikinta. Nan take cikinta ne ya so mai mata wani irin juyi lokaci ɗaya. Inda ta shiga ƙoƙarin ta danne zafin da take ji tana ciccijewa tana tattauna haƙoranta, amma ina kamar ana ƙara mata azaba don ji take kamar tsutsa na mata yawo a ciki. Har ɗaɗɗagowa cikin yake kamar abun cikin nata zai yaga mata ciki ya fito. Tana ƙoƙarin tashi ne suka ji sallamar Salamatu, wato maman Aiman, wacce ta shigo riƙe da hannun ɗan nata wanda ke ta faman ɓaɓɓoyewa a bayanta saboda tsoron abin da ya faru daren jiya, wanda tun da ya shigo ji yake kamar abin na gidan. Yayin da a ɓangaren Danijo lokaci guda ciwon nata ya ɗauke, inda Danijo ke zaune suka nufa, lokaci guda ya ji ana magana da muryar yarinyar da ya ji wacce bai san wace ce ba har yau ta. Aiman, ya ji an faɗa cikin sanyin murya, a tsorace ya lumshe idanunsa, inda lokaci guda ya hango wata 'yar ƙaramar yarinya tana mishi murmushi. Sai dai idanunta sun yi wani irin kala mai wuyar fassara. Aiman ya ji ta faɗa a hankali tare da wani irin iska mai tsoratarwa, a firgice ya buɗe idanunsa wanda sai da ya kusa ya faɗi. Lafiyarka ƙalau mominsa ta tambaya tana kallon shi. A dan tsorace ya daga mata kai alamun lafiya, murmushi ta yi ta girgiza kai. Dama sun riga sun isa gaban su Danijo inda suke ta gaishe-gaishe. Tsira ma Jo ido yayi yana kallon cikinta da yake ta jin yana mishi wani irin ƙara wanda ya lura a wajen shi kaɗai yake iya jin wannan sautin. Aiman, muryar momin shi ta da shi daga duniyar da ya shiga, tsorace ya kalle ta tare da sauke wani irin ajiyar zuciya, ga wani zufa da ke karyo mishi. Lafiyarka kuwa? Ta jero mishi uban tambayoyin kan me ya faru. Lafiya kuwa kake? Abin da ta ce mishi kenan cikin harshen Fillanci. Kallon siyai ya ga dukan idanunsu na kan shi, girgiza mata kai da sauri ya ce, lafiya lau nake momi, ya ba ta gajeriyar amsa. Shikenan ba ka jin yare sai yarenku na birni ko? Da sauri Salamatu ta girgiza tana murmushi. Ta ba su amsa da ya iya fillancin shi ma da ke duk cikin fillanci suke magana. Allah ya sa, ɗaya daga cikin matan ta faɗa. Nan Mairo ta yi saurin sauya hirar ganin yanayin Salamatu, ta kuma san yadda mutanen ƙauyen nasu ke mata san ba daɗi. Wani irin fitsari Danijo take ji, tsoron tashi cikin mutane take saboda tsoron kar Hajjo ta zo mata. Danijo lafiya kuwa? Ɗaya daga cikin 'yan gaisuwar ta tambaye ta ganin ta yi shiru sai faman motsa-motsi take, ta ce jam wallahi. Me kika gani? Ta tambaya tana kallon Hanne da ke kallonta. Nan suka ci gaba da zama suna yi suna ɗan taɓa hira kaɗan-kaɗan. Aiman kuwa har wannan lokacin shiru ya yi duk da yana kallon yara sa'annansa suna sabgoginsu suna kaiwa da komowa, amma shi sam ya kasa shiga cikinsu saboda tsoron da yake ta faman damunsa.
Ɓangaren Amaya kuwa, tunda ya shigo ta kasa aikata komai. Duk yadda ta ke so ta bar cikin da boka ya sa ta, sam ta kasa fita ko aiwata komai. Ta rasa me yasa Aiman ke iya jin ta duk sanda ta yi mishi magana, kuma tambayar ta shine me yasa ba ta iya shiru idan ba ta kula shi ba. Hakanan ta ci gaba da jero ma kanta tambayoyi waɗanda sam ba ta da amsarsu. Wani abu da ke damunta, duk sanda ta kula shi ko ta so ganinsa, sai ta ga yana wasu irin abubuwa wanda ba za ta iya fassarawa me nufinsu ba. Amma ba ta so ta daina kula shi, musamman kasancewarsa mutum ɗaya da yake iya ganinta kuma yana jin ta a wannan lokacin da take matuƙar fama da kaɗaici wanda ta kasa fahimtar komai. Me yasa ba za ta kasance a cikinsu ba? Me yasa yanayinta ya kasance na daban ne? Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Wa Yake Kisa. Na san dai da kuna da tambayoyi dangane da wannan labarin. Sai ku biyo mu a sannu a hankali, insha Allahu komai za a warware muku shi. Bisalam, kwana lafiya.